Laraba 27 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya haramta wa jami'an gwamnati rufe lambobin motocinsu yayin tuƙi a kan titunan jihar. An ɗauki wannan mataki ne da nufin hana mutanen da suke da mugun nufi wajen kamanceceniya da jami'an gwamnati ta hanyar yin amfani da lambar motoci da aka lulluɓe wajen gudanar da ayyukan laifi. Gwamna Fintiri ya bayyana hakan ne bayan ya karɓi lambar yabo na gwaninta a matsayin gwamnan da ya fi kula da jinsi daga matan jihar Adamawa. A nan kuma gwamnatin jihar Adamawa ta cire masu ƙananan sana'o'i da jarinsu yake ƙasa da naira 100,000 daga biyan haraji. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Lau Mepo ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata, inda ya ce gwamnati ta zartar da hakan ne a ƙarƙashin taron majalisar zartarwa na jihar karo na 37, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Mepo ya jaddada cewa har yanzu dokar yaƙi da zaman banza da kashe wando da yawon tasha na nan, don haka ya shawarci matasa da su shiga shirin koyar da sana'o'i da bayar da jari na gwamnatin jihar domin cin guminsu ta halaliya. Kwamishinan ya kuma yi kira ga masu zuba jari da su karɓi kamfanonin gwamnatin jihar, inda ya ƙara da cewa bayar da su haya ko jinginar da su ga 'yan kasuwa ya fi a ce gwamnati na tafiyar da su. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello tare da wasu mutane biyu da hukumar EFCC ta gurfanar a gaban kotu a yau Laraba sun musanta zarge-zargen rashawa na naira biliyan 80 da ake yi musu. Yahaya Bello, wanda shi ne na farko a cikin mutanen da ake tuhuma, tare da sauran mutanen biyu Shaibu Oricha da kuma Abdulsalami Hudu, sun musanta dukkanin tuhume-tuhume 16 da aka karanto musu a gaban mai shari'a Maryann Anani ta Babbar Kotun Tarayyar Abuja. Dauda Joseph SAN shi ne jagoran lauyoyin da ke kare tsohon gwamnan da sauran waɗanda ake tuhuma, yayin da Kemi Pinheiro SAN ke jagorantar masu gabatar da ƙara. Bayan musanta aikata laifukan, lauyan waɗanda ake tuhumar ya nemi a bayar da belin Bello, sai dai lauyan EFCC ya yi suka a kai, inda ya ce buƙatar hakan ta wuce tun a watan Oktoban da ya gabata. Sai dai bayan sauraron ɓangarorin biyu, kotu ta tsayar da ranar 10 ga watan Disamba mai kamawa domin duba buƙatar belin. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Faransa ziyarar aiki a yau Laraba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya fitar a safiyar yau. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ne ya gayyaci shugaba Tinubu domin ziyartar ƙasar. Haka kuma a sanarwar Bayo Onanuga ya ce shugaban zai shafe tsawon kwanaki 3, inda ziyarar za ta mayar da hankali kan inganta alaƙar tattalin arziki da dimokuraɗiyya da noma da tsaro da ilimi da kuma kiwon lafiya tare da samar da aikin yi ga matasa da sauran abubuwa muhimmai. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa Tinubu zai yi tafiyar ne tare da matarsa Sanata Oluremi Tinubu da sauran wasu muƙarraban gwamnatinsa. A nan ma dai gwamnatin tarayya ta ce Najeriya na yin asarar sama da dala biliyan 1.1 a duk shekara sakamakon zazzaɓin cizon sauro wanda ke yin tasiri sosai ga tattalin arzikin ƙasar. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Farfesa Muhammad Ali Pate ne ya bayyana hakan a Abuja yayin taron ƙaddamar da shirin kawar da zazzaɓin cizon sauro a Najeriya. Farfesa Pate ya ce cutar zazzaɓin cizon sauro ba kawai matsalar lafiya ba ce, matsala ce ta tattalin arziki da ci gaba da ya kamata a magance cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa Najeriya ce ke da kashi 27 na masu fama da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, da kuma kashi 31 na mace-macen da ke da nasaba da zazzaɓin cizon sauron a duniya. Ministan ya ce a shekarar 2022 kaɗai, sama da yara 180,000 'yan ƙasa da shekara 5 a Najeriya ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Yanzu kuma sai rahotonmu na wannan rana. Yanayin sanyi yanayi ne da ke zuwa bayan wucewar damuna, inda a lokuta da dama sanyin ke zuwa da abubuwa daban-daban, yana kuma zuwarwa wasu mutanen da ƙalubale da ke zama takura a gare su. Wannan dalilin ne ya sanya DTV Hausa ta zanta da wasu masu son yanayin sanyi, Inda suka bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Eh to, gaskiya ni na fi son lokacin sanyi saboda na fi sakewa kuma na fi samun nai bacci ma sosai, kuma ɗan cututtuka da suke ɗan damuna ba su fiye tashi da sanyi ba gaskiya, ba kamar lokacin zafi ba. Lokacin zafi ba ka iya yin bacci ga sauraye, sannan kuma cututtuka sun fi ɗan tashi gaskiya. Gaskiya na fi son lokacin sanyi.
A ni gaskiya na fi son sanyi saboda na fi sakata na wala ma ni gaba ɗaya. Za ka ga kuma lokacin da mutum yake samu na ya rintsa ya fi, saboda za ka ga dare yana zuwa, to ba wani alamu wani zaman can ba ko wani kaje kallon bal ko wani abu. A kawai gida za ka tafi direct irin ƙarfe 9n nan kaje kai kwanciyar ka, to kaga za ka samu sauƙi wa ƙwaƙwalwar ka ma.
A nasu ɓangaren, waɗanda sanyin ke zama takura a gare su sun bayyana mana cewa idan aka shigo irin wannan yanayi ba sa jin daɗi ta fannoni da dama, kama daga canzawar fatar jikinsu da sauran wasu matsalolin.
Sanyi yakan zama takura a gare ni saboda bana samun natsuwa, shi yasa yakan zama takura a gare ni. Na fi son weather zafi gaskiya. Gaskiya saboda kusan abubuwa da yawa in sanyi ya zo bana sakewa na yi su kamar yadda nake yi da weather zafi.
Mu sanyi ya kasance tsananin takura muke shiga in yanayin ya zo, amma yanayin zafi in ya zo muna jin daɗi sakamakon cewa to sanyi yana yawan matsanta mana, ba ma samun ƙoshin lafiya ma ta wani lokaci haka. Amma inda sanyi ne za mu samu fatan mu ma tana yin kyau sosai fiye da lokacin yanzu. Kuma muna shiga yanayi wani iri wanda babu daɗi a tattare da mu. Majoritin mu ma haka za ka dinga gani in ka ma tambaya, ba wai iyaka ni kaɗai ba.
Haka kuma mun zanta da mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wato Saminu Yusuf Abdullahi, wanda ya bayyana yadda ya kamata mutane su mu'amalanci wuta a lokacin sanyin.
Sunana ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano. Yanayin sanyi yanayi ne wanda in ya zo ɗan adam yana da buƙatar abu mai zafi ko mai ɗumi. To amma wurin amfani da abu mai zafin sai kuma akan samu sakaci wanda hakan yakan haifar da ibtila'in tashin gobara. Yanayin sanyi dole ne sai al'umma sun kiyaye wurin mu'amala da wuta saboda akwai iska mai ƙarfi da take kaɗawa, wanda kuma iskan nan tana da saurin busar da abu, ko da kayan yayyafa ruwa ba wahala za ta busar da ruwan, wuta ta kuma kama. Don haka muna jan hankalin mutane da su kiyaye yadda suke mu'amala da wuta a wannan yanayin da muke ciki. Idan an yi amfani da wuta, a tabbatar an samu wadataccen ruwa an zuba mata don kashe ta. Sannan kuma kada a kwanta ɗaki ko a shigar da wuta ɗaki a kwanta bacci tare da ita. Yin hakan yana da matuƙar hatsari.
To Allah ya ba mu wucewa lafiya. Daga ƙetare kuma, kotun tsarin mulki ta Afirka ta Kudu ta fara sauraron wata ƙara da wasu jam'iyyu biyu na hamayya suka shigar gabanta, inda suke neman a dawo da maganar tsige shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa. An shigar da ƙarar ne akan wasu maƙudan kuɗaɗe da aka sace a gonar Mr. Ramaphosa a Limpopo a shekarar 2020, wanda daga baya aka yi rufa-rufa a kan maganar. Jam'iyyar EFF, wadda Julius Malema ke jagoranta, ta ce Majalisar Dokokin ƙasar ta nuna rashin ya kamata shekaru 2 da suka gabata lokacin da ta daƙile ci gaba da bincike kan lamarin. Sai dai shugaban na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya musanta aikata wani abu wanda ya saɓa da doka. An cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Isra'ila da Hezbollah a Lebanon bayan kwashe sama da shekara guda ana rikici. Gabanin cimma yarjejeniyar, Isra'ila ta kai wasu hare-hare ta sama a birnin Beirut. A halin yanzu dai Isra'ila ta janye dakarunta na tsawon kwanaki 60. Sai dai duk da wannan yarjejeniya da aka cimma, Isra'ila ta gargaɗi dubban dubatar mazauna yankunan kan iyakokin Lebanon da rikici ya raba da mahallansu da cewa har yanzu babu tabbas kan tsaronsu. Wakilin BBC ya ce an fara cimma yarjejeniyar ne tun makon da ya gabata a wajen wani taro da aka yi a yankin Gabas ta Tsakiya har zuwa wannan sanarwa. Ƙarshen labaran kenan kuka saurara daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tattara labaran, Abbas Abdulrahman, ni Aisha Ahmad Iguda da na karanto nake cewa mu huta.